Sunana Idris Ɗan Asabe Abdullahi. Ni ne sakatare na Nigerian Union of Pensioners Contributory Pension Scheme, Kaduna State.
Me ke tafe da kai wannan kafa?
To, abin da ke tafe da ni, na zo ne ɗan gabatar da koke-kokenmu mu retirees under Kaduna State Pension Scheme, Contributory Pension Scheme.
Menene ƙorafin naku?
To, daga cikin ƙorafe-ƙorafenmu dai shine rashin biyan mu. Mun yi wa jihar mu Kaduna State aiki na tsawon shekara 35. Mun ba da dukkan ƙarfinmu da iliminmu da duk abin da muka mallaka don mu ga cewa Kaduna State ta ci gaba. To, ko da muka rubuta shekarunmu ya kai, mun aje aiki, ba koranmu aka yi ba. Mun aje aiki, amma yanzu mun zamanto abin tausayi a cikin jama'a. Me yasa na ce mun zame abin tausayi? Saboda na farko mun sami ɗai-ɗai-ɗai shekara har 8, 9 ka gama aikinka, babu fensho, babu gratuity. To, wannan yana ɗaya daga cikin ababen da ke ci mana tuwo a ƙwarya. Yanzu a matsayina na tsohon ma'aikaci wadda ke na kai matsayin director level 16, a ce na aje aiki na samu shekara 6, 7, 8, 9 babu fensho, babu gratuity, ka diba ka ga wani hali mutum zai shiga ciki. So yanzu mun kasance mun shiga wani halin ha'ula'i, halin ƙaƙanikayi. Ma'ana, na farko, waɗanda ba su da gidaje cikinmu, wallahi yanzu an kore su daga gidan haya. ‘Ya'yanmu an kore su daga makarantu. Abincin da za mu ci ma, wallahi sai ka ga abinci, ka ci abinci sau ɗaya yana nema ya gagare ka.
Akwai wani hoɓɓasa da kuka yi a ƙungiyance na ganin cewa kun bibiyi wannan haƙoƙi naku?
Mun yi, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Kaga mun zauna da ES Pension Bureau tun zamanin Professor Salamatu Isa Idris har ya zuwa shi wannan sabon ES ɗin, ga Malam Ibrahim Balarabe. Mun kai ƙorafe-ƙorafe da koke-kokenmu, mun zauna da SSG, mun zauna da Head of Service, mun je har gun Police Commissioner, mun yi rubuce-rubuce, muna son mu ga gwamna ido da ido mu gabatar da kokenmu, amma abin ya faskara. Saboda haka ko mun nuna ɓacin ranmu a House of Assembly, saboda hatta House of Assembly mun je mun ga speaker, mun ga wasu daga cikin 'yan members na House of Assembly, kai hatta waɗansu manya na Kaduna mun gan su. Misali, mun je mun ga Alhaji Sani Zangon Daura, muka ce don Allah ya taimaka mana ko za mu samu a yi wa gwamna magana ya biya mu. Mun ga limamin Sultan Bello, muka ce don Allah ya taimaka a yi wa gwamna magana ko za a samu a biya mu. Mun yi ma kwamishinan 'yan sanda magana ko a samu a biya mu. Mun yi wa DSS magana, mun yi wa director na Civil Defense, mun kai musu kokenmu. Kai, in ƙara ce maka bayani da hatta zanga-zanga sai da muka yi a gidan gwamna. Lokacin gwamna za shi Zaria, da ya fito fiyu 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 fiyu, da ya gama sai ya waske kawai ya wuce abin shi ya tafi. Sai ya turo SSG wai ya zo ya ji menene ƙorafe-ƙorafenmu. Muka ce ga ƙorafe-ƙorafenmu, sai ya ce to ai ya ba da 3.8 billion a April kenan, ya ba da 3.8 billion, alhali mu da muke zaune aƙalla mun kai kusan 20,000 da wani abu. So dubu miliyan uku, biliyan 3.8 ba zai biya mutanen da ya kamata ba.
Ma'ana gwamnatin ta yi wani hoɓɓasa kenan na
Ta yi hoɓɓasa a April. To, tun daga wannan lokacin ba su sake ce mana ƙala ba. Kuma yanzu wallahi ina tabbatar maka kusan kullum ana samun waɗanda ke mutuwa daga cikinmu. Saboda ba mu da lafiya, babu abinci, babu kwanciyar hankali, an kori 'ya'yanmu daga makaranta, an kore mu daga gidajen haya, mun zamanto abin ƙyama, ana Kyaranmu ne ma a cikin al'umma.
Cikin irin kalaman da ke fitowa daga wajen jami'an gwamnati da kuka zauna da su, musamman ka ce kun zauna da shi shugaba na hukumar da ke kula da 'yan fansho na jihar Kaduna, sakataren gwamnati da sauran makamantansu, har da wasu hukumomin tsaro. Wasu irin bayanai kuke samu daga wajensu?
Bayanin da suke mana shine mu yi haƙuri, za su yi ƙoƙari su ga gwamna. Idan gwamna, musamman shi sakatare na Pension Bureau, bayanin da suke cewa su a shirye suke, duk lokacin da aka saki kuɗi za su ba mu, suna tausaya mana. To amma kuɗin ne babu. A kowane lokaci ana nuna mana gwamnati ba ta da kuɗin da za ta iya biyan mu. Alhali kuma mu muna jin labarin ga kuɗaɗe nan da federal government take ba su na allocation. Sai mu riƙa ji ana cewa wai gwamnan jama'a, gwamna mai son jama'a. To mu dai ban ga wani so da yake mana ba. Saboda ita gwamnati ai continuity ne, ci gaba ne. Inda wannan ya aje, in ka zo kai ma sai ka ɗora a gurin ka ci gaba. Ba wai ka yi abandoning ko ka bar aikin da wancan ya faro ba ka ce za ka fara naka. Saboda ai duk al'umma ɗaya dai ake wa aiki. Dukkanmu dai 'yan Kaduna State ne. Da wancan da wannan duka dai duk tafiyan su ɗaya a matsayinsu na gwamnoni.
Wani kira kake da shi a ƙarshe ga gwamna na ganin cewa ya saurari koken ko kuma an biya muku buƙatu?
To ni kiran da zan yi wa mai girma gwamna shine ya tausaya mana, ya ji tsoron Allah. Saboda irin mutuwar da mutane ke yi, retirees a Kaduna State, abin ba a cewa komai. A yanzu maganar nan da nake maka, akwai matar wani daga cikinmu da ta mutu a Rigacikun. In bayan sallar Juma'a za mu je mu yi mishi ta'aziyya. Shekaran jiya ma wata ta rasu, shekaran jiya wancan wani ya rasu. So mutane na ta mutuwa a sakamakon damuwa da rashin abin hannu. Saboda yanzu ka kwanta baka da lafiya, sai ya kasance baka da kuɗi, ba magani, 'yan uwa da abokan arziki taimaka maka da suke har sun gaji. Yanzu inda zan ɗaga waya in kira wasu daga cikin abokaina, za su ce to kaji yana neman taimako ne, waɗansu ba su ɗaukan wayarmu. Saboda haka muna son na farko gwamna, tunda in sun ce ba su da kuɗi, ai akwai kuɗaɗenmu mu lokacin da muke aiki da aka cire mana ana ajiye mana gefe guda. Lokacin da muka yi ritaya, sai gwamnati ta ɗauko na ɓangarenta ta haɗa da wannan da ake cirewa a albashinmu a ba mu abinmu. To tun da su gwamnati sun ce ba su da wannan kuɗin, to mu me zai sa gwamna ba zai ba da umarnin mu a ba mu wannan da aka cire daga albashinmu saboda mu samu sauƙin rayuwa? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma muna son gwamna ya tausaya mana, ya san cewa Allah zai tsaida shi gobe ƙiyama game da halin da 'yan retirees suka tsaya, da suka kasance a ciki. Saboda haka ya ji tsoron Allah ya biya mu haƙƙinmu. Saboda me? Zaɓe yana zuwa, muna kuma da yawa. Ni misali ina da 'ya'ya 17, jikoki wajen guda tara. To ire-irenmu muna da yawa, muna da magoya baya, muna da masoya wadda idan muka ce su yi za su yi, in muka ce su bari za su bari. Saboda haka in har gwamna na son ya tafi da mu, to don Allah ya duba, ya ji tsoron Allah, ya taimaka mana ya biya mu kuɗinmu. In kuwa ba haka ba, to gaskiya mu za mu ga kamar baya son mu, kamar baya yi da mu, saboda aikin da muka yi kamar ya tafi a banza kenan. Saboda ina amfanin ka yi aiki har ka gama aikin ka lafiya lau, ka yi shekara 8, 9 ba a biya ka haƙƙinka ba har ka koma ga Allah. Ai kaga kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Saboda haka muna fatan Allah ya duba zuciyarmu, ya taɓa zuciyan gwamna, ya yi haƙuri ko ma menene ya biya mu haƙƙoƙinmu.